Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Mu kan mu rasa yadda zamu yi da shi, domin duk sanda aka yi Sadiya aure tare suke tafiya fa da Salisu.
D D D D D.
Wani salo yana zuwar muku daban ta cikin akwatin ɗin talabijin ɗinku mai taken ɗan zaman ɗaki.
Waye aure?
Dole da ɗan zama kan kwanan ɗaki ruwa ruwa. Sai na baka a ɗaki karka da tsamin aiki ruwa ruwa.
Kai maza fita zana kulle ƙofar ɗaki ruwa ruwa.
An rankaɗa buɗa, an yi bidiri, an yi shewa.
Sweetheart. Kada ma da kika auri wannan kin san saurayi kika aura? Kai ma dai ka faɗa.
Wallahi baby ni ba zan je unguwan ba, na fasa zuwa.
Haba baby, baby.
Ba zan je ba.
Baby. Haba Sadiya.
An kai ta ɗakin mijinta, a daren an tafi an bar wani ƙato wai shi ɗan zaman ɗaki.
Ka ji ba wani ta saukar gida. Nana. Nana. Aina. Na.
AUK Entertainment, bijimin kamfani cikin jerin fina-finan Hausa, su suka ce ku kalle shi da azama ɗan zaman ɗaki.
To ni Alhaji ne ina ganin inda za a ba mu Salisu abinci zai ci ya ƙoshi ya kwanta ya bacci.
To Salisu ga abinci.
Tashi mu je ɗaki mu ci.
Ku je ku ci.
Ɗan zaman ɗaki.
A Alhaji muka zo nema.
Mun bar su a gida sai mu je mu yi shafin ɗinmu inda halin ma gurin zuwa yawo sai mu je mu yi yawo. Mun dawo ma mu biya ta gidan abokina ko?
Ne ya kunna mana AC saboda zafi.
AC. Kadiran wa maridan wa aliman wa hayyan.
A talaka in tattaka gobe sai na fille ma kai.
Sunana, gidanmu, namba wayata. Daɗin ya maka yawa. Ai idan ka ga na kai mutum gidanmu, tura ta kai bango saboda halin mazaje 'yan yaudara. Ka kore ka nace.
Ɗan zaman ɗaki.
Almakashina da wukata aska a hannuna kan maki zani na yanke ya faɗo na gani.
A sa mana shi a makaranta.
Shi shiwa.
Ɗan zaman ɗaki. Ya bijire ma taimakon ɗan uwansa da iyayensa, yana girban abin da yake shukawa.
Kai ka iya zuwa ka ce a baka, amma baka iya zuwa yanda ka nemi naka ba.
To yaya amma dai ka san harkar makaranta dole sai an bada hutu sannan zaka san me ya kamata ka yi.
To tsaya tukunna nace me ka ajiye a gidan.
Hakuri ne.
Hakurin za a ci?
Ɗan zaman ɗaki. Cikin duhu ake aurenta, dole a yi haƙuri a zauna da ita.
Ta dawo?
Sakamakon da ta zo da shi.
Ban sai bakin mace ba, ban sai bakin namiji.
Labari Awwal Uba Kwakwatawa. Tsarawar shirin Ahmad A. Dulai.
Sadiya ta yi aure.
To a raka ni gidan.
Tana sama yana ƙasa, ɗan zaman ɗaki suna waje yana ciki. Ɗan zaman ɗaki ya yi ihu ya yi shewa, ɗan zaman ɗaki ya gallabe su, ya zama masa takwar bamban. Ɗan zaman ɗaki shiryawar shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan zaman ɗaki ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Ibrahim Bala.
A ɗauki da wannan garjijan katon wai zaman ɗaki wannan an daina tun zamanin tsumburbura aka daina wannan harkar.
Idan ruwan taka?
Tana kan.
Kada ba ku rabo?
Yau ita ya raba.
Ba ka ce mata kuke yi ba?
Ha? Yau masu matan ma sun nuna mana kendir ne mu mun kona kanmu mun haska su.
Ɗan zaman ɗaki ku neme shi ku kalle shi.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki. Eh? Har da cewa mai gida ina kike samu balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu. Assalam salam. Salamu alaikum.
Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah
Kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lamithli labi abin walaysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa, kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi, duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaban illa in ga ɗan abu a hannuna.
To ce ka duniya ce ta ishe ka gado.
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Biyu, makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu, mugun hali ya koma kanki, ki bi rayuwa a sannu. Komai na duniya mutum in yi halarci sai an masa, in kai mugun hali sai an maka, in kai mugun nufi shi ma za a yi maka. Sauƙaƙa rayuwa. Makanta biyu.
Kaga mun zo ta wurin gidanmu kenan.
To, ya kai kika gani?
Mamaki kake abin da nake aikata ko kuma abin da nake faɗa?
Eh to, abin yana cike da al'ajabi ne da ɗaukar hankali. Ko kuwa?
Na ga kamar kaga ina gani ne ko? To wallahi bana ganin komai.
Kai, ai ba sai kiran ba. Kin san duk mutumin da Allah ya ɗauke mai gani, yakan ba shi wata baiwa wanda mai gani ba shi da ita.
Haka ne. To zan shiga gida. Na gode.
Sai ki shiga gidan kai tsaye?
Bayan karramawan sakin jiki da na yi muka yi hira da kai, bayan wannan abun akwai wani abu ne malam?
Ke ma kin san akwai ai. Tunda haɗuwar tamu ba wannan ba ne karo na farko, ko ba haka ba? Kuma na lura cewa kin kasa fahimtar inda na sa gaba. Tunda ba za ki bayar ba, to ni ya kamata a ce na tambaya, ko kuwa?
Allah sarki, ai ba ni da waya.
To mu shiga cikin mana sai in gaida su umma ko?
Ni rufa min asiri. Bayan na ce musu ba nisa zan yi ba gidan ƙawata na je kuma a gama tare da kai.
Daga ina kike? Anti. Umma ta ce in je makota in duba ki, na je ban same ki. Ina kika je?
Kin ganni daga gidan su Fatima nake. Dawowa take da wuya in ga miki sai wannan bawan Allah ya bige ni da mota. Amma abin ya zo da sauƙi, dan kujewa na yi. Amma fa kada ki gaya wa Umma cewa ya bige ni.
To shikenan, ba matsala.
To mu shiga cikin gidan?
A'a a'a, ka yi haƙuri bawan Allah, na gode, ka koma ko?
To menene da na shiga gidan?
Tana gudun faɗa ne, amma babu komai, ni zan san yadda zan yi. Za mu gyara wasan, mu je kawai.
To mu je.
Magana kike da ma insha Allah ba abin da insha Allah. Assalamu alaikum.
Ina
Baba. Kai ba.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. To, ke je da ko tabarma mana ke samu shi.
A ai
Shigo, bismillah, bismillah. Dawo daga yo baya ke zo ki koma daga ɗaki. Na yo daga nan. Sai ka ce ba a san gidan ba, san gidan ba Allah. Can hannun ki dai yau zo je matsa daga baya. Samu daga can. A ta kai shi rana? Ai ba sa mashi daga can.
Ba zama zan yi.
To zauna nan, zauna ni ba koma daga can. Bari zauna daga nan mu gaisa. Kuma ai sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Ai sannu da zuwa. Kana lafiya? Lafiya lafiya. Madalla. Sannu da zuwa. Madalla. Sai dai ban gane shi ba.
Wannan baba sunan shi Abdulmalik. Kwanaki da muka je gidan Gwaggo Harira muna kan hanyar mu ta dawowa, mun daɗe muna neman abin hawa ba mu samu ba. To shi ne ya rage mana hanya zuwa gida. To yanzu na fita makota zan kira anti sai na gan shi a waje ce na son ya gaida ku.
Sannu da zuwa.
Alhaji sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Madalla, madalla, sannun ku. Kai.
Dama na ce bari shigo dai a gaisa ne.
To, ka kyauta wallahi. To ai bara ki kawo masa ruwa mana, to Allah da Annabi.
A kaka damu baba, kaka damu, ai ina azumi.
Ikon Allah, to yau to sai dai ko ta dawa in, amma in ba haka ba ai ba a guji ruwa ba.
To ga wannan a ɗan yi ce ba ne.
A ba shi do Allah. Ka ki. To mun gode, an gode, Allah ya saka da alheri. Kin gani? Eh wallahi mun gode.
An gode madalla, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Zan kuma.
Allah ƙara arziki, mun gode.
To shikenan, ka gaida gida, mun gode.
Ina su nake ta jiran ɗan aiki ban samu. Wajen awa ɗaya bai ina.
Ina ƙofar gidan namu.
Wallahi wajen awa ɗaya ne.
San da zuwa. Ayya, ai da sai ka kwaɗa sallama, amma ka zo ka tsaya a waje?
Idan na kwaɗa sallama baban ku ya ji kuma in ce ni.
Sai ka ce mishi ka zo wajen masoyarka ne, Anti Rahina.
A kin ga. Wace miki masoyiya ta ce?
Na tabbatar kana son ta kamar yadda ita ma take son ka, saboda ko jiya na ji tana kiran sunanka a cikin baccinta.
Sai dan ce haɗuwar jini ne dai kawai. Ni na zo dubiya ne.
Kana nufin dai baka son ta kenan?
Ban ce haka ba. Iya abin da na faɗa kenan.
To shikenan, bari in kira maka ita.
Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu.
Wai?
Ni ce ma.
Ah, Yusra.
Mutumin naki ne ya sake dawowa.
Wa kenan?
Abdulmalik yana waje, ya ce in kirawo ki.
Yusra, ba na son zaulaya.
Wallahi da gaske nake, ki zo mu je ki gani.
Ikon Allah. Kin san menene? Dama ina ta addu'a Allah ya sa ya dawo. Gashi ya dawo.
To, ni ma dai fatan da nake miki kenan, Allah ya sa wani hannun ga Allah baiwa ne.
Amin. Da komin gyale. Ah, da komin gyale. Da takalmi na. Ikon Allah.
Mutum in ya adalci sai an masa.
Abdulmalik.
In kai mugun hali sai an maka.
Ina takalmin? Ki yafa min da kyau, kin san saurayi ne ai.
Sauƙaƙa rayuwa. Makanta biyu.
Ikon.
To sarakan yawo, ina kuma za a ake niyyar sa kafa a fita?
Abdulmalik ne ya zo, shi ne ya ce wa Yusra ta kira ni.
To kuma shikenan sai ku ɗunguma kuku duka biyun ku tafi?
Umma, ni fa kitso zan je gidan su Na'ima, shine na gan shi a waje ya ce min in kirawo ta.
To umma, in banda abin ki yanzu idan na ci tuntuɓe na faɗa ita za ta riƙe ni.
Ba za ma ki faɗi ba insha Allah. Je ki raka ta ke sai ki wuce gurin kitsa.
To sai na dawo.
Yawwa, ga ta nan na kira maka ita.
Ko? Na gode. Ga
Sai kin shigo. Na gode. Sai kin shigo.
Ashe dai za ka ƙara dawowa.
Ha, idan ban dawo ba ai ban miki adalci.
Saboda me?
Na tafi na barki da jidali a cikin zuciyarki.
Jidali kuma?
Ƙwarai kuwa. Ni na san cewa daga lokacin da na tafi soyayya ta da miki a cikin zuciyarki, sannan kuma kin matsu da kiga cewa na ƙara dawowa, ko kuwa?
Kai dai akwai rafta mutum cikin hikima. Ni dai
Kin ga ba magana da taki ba ne, bari in ƙarasa. Idan ma a baki kin faɗa haka, ni na san cewa a zuciya kin aminta da ni.
Na shiga uku. Da ya ka koma gida?
Lafiya lau na koma wallahi. Na ma zo miki da wata ƴar tsaraba tana cikin mota, na siyo miki waya.
Waya? Ni zan riƙe waya?
Me zai hana? Ai na fi so a ranki ki riƙa jin cewa duk wani abin da wani mai gani zai iya yi, ke ma za ki iya yi.
Na gode, Allah ya saka da alkai. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Gaskiya ba za ku je ba. Ki je ki gaya mishi ki ce babanku ya ce ba za ki je ba.
Haba Umma, da kin yi haƙuri kin bar su sun tafi tare, Abdulmalik ba zai iya cutar da Anti Rahina ba.
Kuma gaskiya ba shi da ita. Don saboda ma ya ce da ni za a je ina gani.
Tunda kuma ina ganin ta yaya zan bari a cutar da ita.
Ku yara ne, ba za ku gane irin cutar da ake faɗa ba, hanyoyin cutar nan yawa ne da su. Me yasa shi ba zai je ya siyo ya kawo mata ba? Me ya ma to amfanin zuwan nata in ta je ma ba fa gani za ta yi da idanta ba.
Haba Umma, bacin ni da ke fa babu wanda ya san halin Anti na sama da Fatima. Na tabbatar da idan tana wajen ba za ta bari a cutar da ita ba. Ina ganin ki haƙuri dai ki bar su su tafi tare tunda dama tare suka saba zuwa kasuwa. Take nuna mata abubuwan da take so ita kuma take ɗaukar mata. Ki haƙuri ki bar su su tafi.
Ina Fatima?
Nan.
Ba komai. Ki je ki ce da shi ba zan samu naman zuwa ba ko?
A.
Ce da shi haka.
Ba komai. Ku je Rahina. Amma da Allah kar ku daɗe saboda kar babanku ya dawo ya rinka neman kin ji?
Kin dai yadda Umma ko?
Na yadda ku je ku dawo.
Ha, to mun gode Umma.
Da ina Fatima? Yi man da
Mun gode Umma.
Yusra. To, supermarket ɗin me ake so?
A kawo tsaraba sai kun dawo.
To. Sai dai Fatima ta kawo miki.
Za ka miki tsara.
To sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya.
Rahina da ya ido ne da ita yarinya na yawon da za ta yi ba kaɗan ba tana son fita.
A tana da son yawo ai.
Ina so ne ki bani dama har yanzu kin ji? Ki amince dai ake gani a ce
Ni dai ka bar wannan magana, ka daina ƙwallafa ranka akan abin da ba zai yi.
Me zai hana shi yiwuwa kuwa? Zai yiwu mana.
Tun ina ƙarama na makance, ba maganin da ba a yi ba, ban samu lafiya ba. Sai yanzu kai ka ce za ka yi min magani na samu sauƙi, ta yaya?
Ta hanyar zuwa asibitoci daban-daban na ido. Ba mamaki a yi dace a samu wanda zai iya yin wannan aikin. Kin ji ko? Ko kuwa?
Ni dan Allah da ka bar wannan magana. Zuciyata ba ta taɓa raya min ba zan samu lafiya ko da a mafarki ne ba.
Kin ga, ni fa ina ganin cewa wannan wato raunin da kuma tawaye da ke tunanin kina da ita da ta hana ki ƙwarin gwiwa shine abin da bai kamata ba.
Ka san kowa da irin ƙaddarar da Allah ta rayo masa. Ba.
Yawwa, ina so ki bani wannan damar a karo na ƙarshe mu jarraba. Ko nawa ne zan kashe akan idanun nan naki don su buɗe? Kin ji ko?
Shi kenan. In na yi magana da iyayena sai in kira ka a waya ko sai in gaya maka.
Ba da. Na gode, yanzu na ji magana.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu shi Abdulmalik, yanzu shi gani yake yi har akwai maganin da za a yi idan nan ya sake samu. Sai dai yake ganin idan fa ido ya mutu kwalli ba a taki. Wahala ce mai
To, ni ma dai abin da na gaya masa kenan. Ya bar maganan ya ce sai ya yi.
In ji ko?
To, duk dai rashin sanin irin wahalar da muka sha da fafutukar da muka yi ne a baya. Na ga ni kaina kayan ɗaki na a nan suka ƙare. Kai ma da filayenka da 'yan gonakinka fa duk a nan suka tafi.
Shi zai ai bai sani.
Kuma muna ji muna gani idan yarinya na ya ƙi buɗewa ba yadda za mu yi haihuwar ta muka yi haka muka haƙura muka bar ta.
Wannan muƙaddari ne. Ku daina tono.
To ni kuma dai baba a gani na ya kamata a bar shi ya jarraba ya gani. Kaga yanzu idan aka ce mishi kar yayi ba zai ji daɗi ba, amma idan ya jarraba ya ga babu nasara dole shi zai haƙura.
Ni dai ba abin da nake gani tunanin da nake yi ina ga bai wuce iyayen shi yake tunanin ba za su bar shi ya aure ta ba.
Yawwa, to ni ma ina ganin to kin ji magana, kin ji magana.
To tun da haka ne malam ba sai ya haƙura ba ya je ya nemi wata. Mu wahalar da ya a baya ma ta isa haka mun gode.
Eh, ya zaga wani wurin isa samu.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Ke.
Hmm?
Rahim. Kin san yadda za mu yi da ke? Idan ya zo ki gaya masa ni ina son ganin shi sai mu zauna da shi mu tattauna.
To, to.
Ko ba haka ba?
Kar a ce muna sa shi asara.
Har aje ana cewa mu muka ja wa ɗan mutane asara.
Asara.
Na maka makanta biyu, makanta biyu, makanta
Abdulmalik, wannan Rahina ce ta yi min bayani a kan irin ƙoƙarin da kake yi na ganin Ka kai ta asibiti domin a ƙara jarabawa ko Allah zai sanya idanun nata su buɗe. To Abdulmalik, ina ga akwai abubuwan da baka sani ba. A baya babu irin ƙoƙarin da bamu yi ba don ganin Allah ya sa idanun nan nata sun buɗe. Ko ba haka ba ne? Mun je asibiti iri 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 iri, Allah bai yi ba. Kai har na maganin gargajiya mun gwada, to sai muka ɗauka muƙaddari ne haka Allah ya so ya ganta. To shine na ce zan maka magana, kar ka zo ka ɓata kuɗinka. Wannan yarinya haka Allah ya ta haƙuri za ka yi. Ko ba haka ba?
Baba, na ji ka kuma na fahimta, amma da Allah ina so a bani wannan damar in ƙara kai ta aje a duba a gani. Ko nawa ake buƙata in dai har za ta iya warkewa, ni mai biya ne a yi. Wannan ba damuwa.
To amma duk ban ƙi ba Abdulmalik, me zai hana ba za ka bari idan Allah ya sanya kun yi aure tana ɗakin ka, sai kai duk abin da za ka yi, ka ga matarka ce kake kashewa ko ma nawa kashe mata.
Wato jiran har sai an yi aure wani abu ne wanda yake hana ni samun nutsuwa. Shi yasa na matsin ga cewa lalle lalle an yi mata aikin tun yanzu. Kuma idan na ce zan yi auren ta haka, kuma na ce zan aure ta haka ma ko da a gidan babu wanda zai iya ce min karin aure ta, amma saboda Allah nake so in taimaka in ga cewa ta samu lafiya ta dawo da.
Abdulmalik, mun gode. Babu abin da za mu iya ce maka sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da mafi kyakkyawan alkhairi da irin wannan kulawa da kake mana. Eh, daidai idan an tashi zuwa asibitin, to mu ina ga dai tunda mu ga yadda muke, tunda ga dai yar uwarta nan kanwarta ce. Sun saba sosai. Allah na tuba ko da dan ɗawaine kai komo na asibitin ne, ina ga dai ita dai za ta yi. Duk abin da ake bayani mu sai a riƙe mana bayani.
Ba da masha.
Yawwa, mun fa gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Yanzu ka yadda ko? Daman na gaya maka za mu ɓata lokacin mu ne a banza, ba warkewa zan yi ba.
Kinga, ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Ni zuciyata ta daɗe da karaya. Ni fa Abdulmalik, wannan makanta da kake gani ba ta takura mu ko kaɗan, da ka bani a haka.
A Murhina kake haka? Ina ga a jarraba wajen idan a samu dacewa.
Ba da ni ba wallahi.
Haba dan Allah anti. Me yasa yake son gwale shi ne kuma kina nuna masa iyakarsa akan haka?
Na nuna ɗin, ina ruwanki.
Abdulmalik, ka sauke na nan waje in tafi gida, sai kun zo.
Tun da nake baki haƙuri, haka ke da zuciya ne?
Asibiti na biyu kenan muka je. Mu ba mu nuna mun gaji ba sai ita, kaga da mu rinka tafiya muna hantarar juna ga baki ɗaya mu ƙwari ni in koma gida sai ku same ni.
Kina kallo dai, na yi mata magana na ce ba ta kyauta ba kuma ta fahimta. Ke ma bai kamata ki abin da kika yi ba. Saboda tana gaba da ke, bai dace a ce kin gaya mata irin wannan magana ba. Kin gane ko?
Wallahi na fusata ne ganin yadda kake ta ƙoƙari akan ta, ita kuma ta kasa ganewa.
Yanzu abin da ke so da ke, kin ga tunda aka zo ba ta yi magana ba, da Allah ki ba ta haƙuri.
Shikenan, ki haƙuri.
Rahina, ki haƙuri, kin ji ko? Bai kamata a ce haka ta faru tsakaninki da ƙanwarki ba idan na yi la'akari da ke mutunta ta, ko kuwa?
Shikenan, magana ya wuce.
Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin cewar mun gano wani abu wanda idan aka yi mata aikin za ta iya samun sauƙi gaskiya. Amma unfortunately daɗewar da ta yi da ciwon a jikinta ya sa ko da an yi mata aikin babu wani nasara da za a yi gaskiya, sai dai mu haƙura mu barta, idan ya riga ya samu matsala gaskiya, sai dai ta ƙarasa rayuwarta.
A wannan lokacin da za ku gane haƙuri shine abin yi. Kun gani mu koma gida dan Allah, na gaji.
Yusuf, kin ji ban koma gida.
To ni yanzu me zan ce? Ka san duk abin da na faɗa yanzu sai cibi ya zama ƙari.
Haƙuri zaki yi Rahina, mu sake jarraba wani gurin, ko kuwa?
Ina ganin a iya zuwa wani wajen a gwada, saboda shi dama ilimi kogi ne, wataƙila a je wani wajen a yi nasara, ko ma a gwada ma na gargajiya, ina ganin wataƙila kaga.
Likita, duk da kai waje na uku kenan muka je, amma kowa magana ɗaya yake faɗa mana.
Na'am.
Ki haƙura, mu je, mu je.
Allah ya ba da sa'a.
Komai Na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya.
Hello Rahina. Wani mutum ne wallahi da na sani muka da shi ke gaya min cewa akwai inda ake iya kai mara lafiya. Ko da makantar ta daɗe ta kai ya tsufa ma, cikin iko Allah ana iya samun waraka.
Inda rabo ka ce ai, to ni ba ni da rabo, na riga na gaya maka kawai mu haƙura tunda mun gwada mun gani.
Kin ga, bai kamata a ce lokaci guda haka a kare ba. Ya kamata a ce an jaraba. Kin gane ko? Marasa lafiya nawa ne suke zuwa gurare daban-daban neman lafiya, sai kuma da ƙarshe Allah ya sa su samu a wani wuri.
Ni fa bari ka jin gaya maka, ba inda zan kuma zuwa don na gaji.
Kin ga, abin da nake so shi ya kamata ki
Kina matuƙar bani mamaki.
Kin gane, kina matuƙar bani mamaki akan yadda kike yawo.
Me ke tafi da ku?
Wallahi wannan ita ce yarinyar ta.
Ke wannan?
Eh, sai kasance ta samu larura a idanta har ta daina gani. To shine sai na ce ya kamata mu jarraba mu gani, bari mu zo asibitoci, ba mamaki a samu inda za ta iya samun magani.
Shirya glass ɗin mu gani. Tun yaushe idan nake fara ciwo?
To, tun ina ƙarama ne. Da na samu magani ana samun ina jin sauƙi. Daga baya ma abin ya zo yake kwata-kwata bana gani yanzu.
Okay. An taɓa kai ta wani asibiti ne daban don a duba idan nata?
Akwai da muka suka ce zai yi ba, shi sa muka zo.
It's okay. Ina gani advisably wannan tunda ku daga kun kawo ta nan wajen, kuma akwai layi na waɗanda za a duba. In son samu ne, ina so ku je sai a baku card, in yaso sai ku bi layin don mu duba ta sosai da sosai. Ina ganin zai fi kyau mu san abin da yake damun idanuwan nata, sannan a san wani treatment za a yi mata. Thank you. Oh.
Ake ciki, doctor?
To. Alhamdulillah, yanayin gwaje-gwajen da muka yi a kanta ya tabbatar mana da cewa idan aka yi mata aiki, to ana sa ran za ta samu ta gani ta kuma samu ƙwaƙwaran lafiya da idanta.
Allah.
Wannan shine result ɗin da ya nuna mana.
Alhamdulillah, wallahi har na ji wani daɗi ya lulluɓe ni.
Ni ma na yi farin ciki sosai. Ashe idanuwan Anti Rahina za su sake buɗewa a karo na biyu.
Ni sai in ga kamar mafarkin da nake yi ne a baya yanzu yake tabbatar min da zahira.
Yes, of course. Sai dai da only thing
Yanzu mai abin yi?
Gaskiya za ku kashe kuɗi mai yawa.
Gaya mana nawa ne?
It will cost almost 6.5 million.
Miliyan 6.5?
6.5?
6.5. Sosai ma kuwa.
Amma ba za a samu rage akan haka ba?
To a hakan ma na yi amfani ne da sanayyar da maƙocina yake da shi da kai, domin ta dalilinsa ya gabatar man da kai. Kuma in ba don haka ma ba, wallahi ba za mu caje ka less than 10 million ba. So wannan shine ka'idar abin da za a yi maka. In har za ka iya kawo wannan 6.5 million nan, akwai abubuwa da yawa, facilities da za a yi amfani da su ne a kanta, wanda kuma zai cinye wannan kuɗin.
Ba damuwa. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa an yi haka. Amma za a ɗan ba mu lokaci mu je mu shirya sannan ko?
Well, No problem, but abun da na fi so dai shine ku yi ƙoƙari, the earlier the better. Ku yi ƙoƙari ku kawo ta a daidai lokacin da ya kamata ku kawo ta saboda a samu a wuce wannan wajen. Yawwa, to no problem. Madalla, Allah ya kiyaye.
Na Saude.
Na'am.
Ni zan tafi. Akwai yanzu nan ake gamun akwai wani ya ce yana da wani wanda zai saya. Ko ba haka ba? To kin ga ba a bori da sanyin jiki, nace bari in maza maza in je.
A je ya gani ba?
Eh, sai na dawo.
Abba.
Yaya, yayi. Zan dawo yanzu nan, ta ji zan fita.
Yanzu ya kira ni Abdulmalik.
Eh.
Ya ce ai za a je asibiti gobe za a duba idan.
Gobe?
Eh?
Allahu akbar. Saude, kin ji har aikin nan ya zo.
Eh, yayi.
Allahu akbar. Ta jama'a, mu dai wannan yaro Abdul Malik ba mu da abin da za mu ce masa sai dai mu godiya. Wallahi ba mu da abin da za mu iya saka wa yaron nan. Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Mafificin alkhairi.
Amin.
Ga jama'a.
Raihana, kina ji na?
Na?
Dan Allah dan Annabi, kin ga yaron nan Abdulmalik mutumin arziki ne. Ko da wasa ya bata miki rai, ko da kuskure ya yi miki abin da ba shi kenan ba. Dan Allah kakki mai butulci, ki bata mishi, ki ce za ki fushi, kin ji ko?
To ni me zai kai?
Saboda to ai ya gama miki komai ne a duniya.
Ke ma dai magana kike.
To ai abin ne, ka san yaran yanzu.
Ta soma, wane ita?
Baran kira Fatima ma in gaya mata.
Bari in je inda ai fa yanzu ba kowa sai an gaya masa.
To shi kenan.
Sai dai mu ce Allah ya saka mishi ke kuma Ubangiji Allah ya sa a shiga aiki a sa'a. Eh, bari ba zan ni in je sai na dawo.
To shi kenan. To a da lafiya.
Zuci ya fasa.
To ka mu dubo miki Fatima.
Allah ya sa.
Ta duba mu.
To Abdulmalik, ba abin da za mu ce mu dai sai dai godiya. Muna ta ganin abin alheri, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya rufa asiri, mun gode.
Amma ba damuwa. Ina ganin sai mu garzaya ko? Saboda lokaci yana nema ya ƙure.
Wallahi zukatanmu cike suke da farin ciki. Yadda ka jajirce ɗin nan ganin lalle ilalla sai ka dawo da Rahina ganinta. Wallahi tallahi mu kam ba mu da abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya maka kyakkyawar sakai.
Amin.
Amin, amin.
Eh, Allah ya ji kan uwa da uba.
Amin.
Eh, wallahi.
Ba damuwa baba. Yi wa kai ne.
To, in Yasra sai a tafi. Do Allah do Annabi inda wani abin ko ba haka kamar yadda na gaya maka ita ce ita yar uwar ta inda wani abin ba sai ka abin nan ita sai ta kira ni ta yi min magana.
To ya kamata mu je saboda a daidaita sahu yana jira.
A'a, a Daidaita Sahu kuma Abdulmalik mota fa.
Yanzu ba lokacin yin wannan bayanin ba ne.
Wani abu ne kuma ya samu da mota?
A'a, ba komai baba, duk zan muku bayani.
A'a. Sai Allah dai ba da sa'a.
Abdul Malik. Me ya sami motar?
A'a, ba damuwa, zan muku bayani.
To Allah ya samu ji alheri.
Aba malam.
Mama?
Allah ya samu ji
Mama?
Allah ya ba da sa'a.
mu je mu je.
Sai mun da.
Eh, bari kai su ƙofar gida.
Yawwa, Allah ya sa a yi a sa'a. To Allah kiyaye.
Ba hankali.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki. Wanda duk kai wa rana watan zai gona maka. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu. Makanta biyu, makanta biyu, makanta biyu,
Hankali Rahina.
makanta biyu.
Ki kalli hannun ɗan yatsu na me na buɗe a nan wajen. Me kike gani?
Kuɗi ko?
Good. Alhamdulillah. Haka ne. Fuskarki ta samu, idanunki sun buɗe yanda ake so. Iyakaci kawai zan yi ƙoƙari zan sa a miki glass wanda za ki ringa amfani da shi. Za ki ajiye wancan da oda wanda kike amfani da shi, yanzu zan canja miki wani sabo da za ki ringa amfani da shi. Kin ji ko? Congratulations. Fuskarki ta yi kyau, haka ake buƙata.
Allah ya saka da alkhairi.
Madalla.
Ina ƙanwata da Abdulmalik?
Suna waje. Yanzu In koma office zan turo sai su ganki ko?
Turo musu.
Nurse, idan na koma office akwai wannan yan uwan nata. So you just allow them to enter. Ki kira su shigo cikin don su ganta a ciki. Ji ko? Yawwa. Sannan. Zuwa kuma magungunan da zan kawo zan baki ba. Ai Rahina, alhamdulillah. Alhamdulillah. Rahina an yi operation kuma successful, tana gani yanzu.
Kana nufin Anti Rahina ta warke kenan?
Alhamdulillah.
Ani kenan?
Sosai tana gani. Rahina tana gani komai.
Za mu shiga maganta?
Of course za ku iya zuwa yanzu ku ganta. Yanzu ma take mun maganar ku. Za ku iya zuwa, nurse. Please take them inside. Shiga da su.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Ga Abdulmalik ɗin nan.
Ashe dama haka kake da kyau?
Wanda duk kai
Kin yi mamaki ko? Kin gani daban saɓani da kika tsaya ki gani. Wato gani na yafi jina.
Wannan wace irin magana ce? Ai kyanka ya wuce ma yanda ake zato.
Kin ga da yanzu mun biye miki da ba a samu wannan nasarar da aka samu ba.
Kin ga, mu bar wannan magana. Yanzu nake ganin kuskuren zuciyata wajen yi min saƙa da mugun zani. Bijirewa abin da zai zamto alkhairi a gare ni.
Alhamdulillah.
Makaranta biyu.
Me haka?
Ina ganin ta wannan hanyar ne kaɗai ya cancanta na gode maka. Na gode da irin jajircewan da kai wajen ganin in samu lafiya na faman laluran da nake ciki da ita na shekara da shekaru.
Kin ga dan Allah ba sai kin mun godiya ba. Dan mutum yayi wa kansa abu sai an gode mai? Ai ba sai kin gode min ba.
Ba kawai ba ne Abdulmalik. Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
To kin ga na ji, amma ni na ɗau wannan yi wa kai. Kin ji? Ki miƙe tsaye da Allah. Yi mata magana ta miƙe tsaye, bai kamata ba. Ni barin zan koma tun da rako ku ciki.
Saboda me da wuri haka?
Gaskiya ya kamata a ce ka tsaya su Umma sun zo su yi maka godiya. Ko da a ce da mu da mutanen duniya gabaki ɗaya mu za mu haɗu mu maka godiya, ba za mu taɓa biyan ka akan abin da kai ma Anti Rahina ba. Saboda haka dan Allah ka tsaya su zo ka yi musu su maka godiya.
Bayan duk godiya da kuka yi min, har sai sun ƙara wata godiya?
Ai wannan idan ya hau dokin naƙi, saboda shi fama ne.
To ai abin dubawa a nan shine dan mutum ya yi wa kansa abu ai ba sai yanzu ana gode mai ba ko?
To yanzu gaya min a ina wai ka samu kuɗi ne?
Kai, kin dai matsa da wannan tambayar. To gidana na sayar da kadarori na har da motata. Sannan kuma na samo wani kuɗin a wani guri na haɗa.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ban san da me zan biya ka ba.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Allahu akbar. Waje bari? Sannun sannun ku.
Umma!
Yaya, ya samu ne? Allah.
Alhamdulillah. Rahina, kina gani?
Ido ya samu.
Kuma kin ga ido na ina ganin ki sosai, ga baba ga mama. Baba.
Abdulmalik, mun gode, mun gode. To ni ban san ma irin godiyar da za mu yi maka ba wallahi. Allah isaka maka da alheri.
Amin amin.
Allah yo Allah. To ai kwa tsaya haka ku ɗauko masa wani abun ya ci mana. A ɗauko masa tuwo to Allah to annabi.
Gaskiya zauna ka sha ruwa. Ƙwarai. Ke da kanki.
Kai. Eh, a. To ni me zan ɗauko maka ni ma.
Abin nema fa ya samu. To i sauri ki kawo.
Lafiya? Wai dan Allah. Dama haka nake da kyau? Ha? Umma? Umma, dama haka nake da kyau? Hancin mu iri ɗaya da ke.
Kai sa'anti kuma mun shiga uku, abin nema kuma ya samu.
To?
Ke yanzu hakkin yadda wannan mudubin fa zagi yake. Ke gani ke kina da kyau yanzu?
Wai dan Allah ban da kyau?
Ko kaɗan.
Ba wani.
Assalamu alaikum. Ah, Rahina an dawo.
Ya kika gani a maduban nan?
Wallahi ba ƙaramin kyau kika kin gani kika yi kyau.
Dan Allah.
Sai na ji abu kamar almara kika ce mun kun da an yi aiki da kin samu gani.
Wallahi.
Yanzu kina gani na sosai?
Awo, shakku kike yi?
A?
Kin ga wannan kayan akwai purple, akwai yellow, sannan kuma wannan gyalen baki ne.
Eh. Ah, eh. Ah, gaskiya ne ƙawata kin samu gani kai. Ah, gaskiya ya taya ki murna.
Wai ni ce na.
Mhm.
Haka nake dama?
Haka kike?
Eh?
A'a, gaskiya.
Fatima?
Kin yi kyau.
Fatima?
Ah. Gaskiya ne. Gaskiya ƙawata ya taya ki murna.
A'a, Yusra, ke ce haka?
A'a.
Ban mu kashe? A'a.
Gaskiya ne. Kai, amma gaskiya na ji daɗi.
Ikon Allah. Dama haka duniya wai take?
Haka duniya take ƙawata.
Eh?
A'a. Sarahila an samu gani. Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Sai shanawa.
Sosai ma.
Dama a shaka duniya take?
Zan ta abin nema ya samu.
Sosai ma kuwa.
Ci gidan nan. Dama a cikin gidan nan nake?
Sosai ma kuwa.
Ikon Allah. Huh? Lafiya wancan mutumin ya faɗi? Wai me maza suke gani a jikina ne suke irin wannan abubuwan ne wai?
Kyau. Kyau. Ai makanta ba ta yi ba, makantar da kika yi a baya sa jama'a ba sa kallon ki.
Kin san menene? Ko jiya ma haka ya faru da ni. Ke ni fa wallahi zan daina fita yanzu in dai haka ne.
Ai yanzu ƙawata kina ɗauke da jakar tsaba, dole 'yan tsaki su riƙa binki.
Ha, kin tuna min da masoyi na Abdul Malik.
Shi yasa a kullum nake faɗa miki kada ki kuskura ki ɓata Abdulmalik rai.
Ai idan na bata masa rai mutanen duniya za su taru a kaina su tsine min. An ba Allah, tashi ya haƙuri ko? Tashi.
‘Yan mata, dan Allah ki saurare ni mana. Ki bani ko da minti ɗaya ne, wallahi da alkhairi na zo miki.
Ka yi haƙuri malam. An riga an sa min rana. Kaga ba dalilin da zai sa in tsaya na saurare ka.
Dan an sa miki rana, ai ba aure aka ɗaura ba.
A wajenka ne kai kake ganin kawai ne. Ni gani nake kamar ma an ɗaura min auren. Saboda haka malam ka yi haƙuri ka wuce ko?
Abincin maza da zafi ake cin shi, in ji kwaɗin da ya kama kunama. Wannan kalaman da kika yi ba zai sa na rabu da ke ba.
To ka ɗauka tawa da taka ba su zo ɗaya ba. Saboda haka za ka iya tafiya malam, ka ƙyale ni mana.
Haba ‘yan mata, ashe akan ɗauki abin so maki?
Bambancin da ke tsakanin kalmomi guda biyu a bayyane suke ƙarara. Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka. Saboda haka na tawa da taka ba su zo ɗaya ba, ya kamata ka yi haƙuri ko?
Haƙuri da tattali shi yakan sa manomi dara da kaka wajen ɗiban amfanin gona. Dan kuwa haka zan ci gaba da jure ƙalubale akan waɗannan abubuwan da zaki mun.
Dakata malam. Ka gani ban taɓa ci mu kowa mutunci ba, saboda haka kadda ka sake na fara daga kanka.
Ba za ki fara da kai. Hajiya, dan Allah ki saurare ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi umma, mutane suna takura min a waje idan na fita.
Saboda me?
To ko yanzu dan idona ya buɗe ne shi yasa suke damuna. Wallahi har tsoron fita nake ji.
Zancen kenan, sun ga idonki ya buɗe kyanki ya bayyana.
Umma, ni fa yanzu duk wanda zai so ni ba dan Allah zai so ni ba. Da can ba su ce suna so na ba sai yanzu. Ni Abdulmalik ne kaɗai ya tsaya min yaga har idona ya buɗe. Saboda haka duk wanda zai so ni bayan shi ne.
Haka ne. To me zai hana ki rinka yawo da niƙab yanzu? Kin ga babu ma wanda ya ga ko ke wace ce bare su dame ki.
Niƙab? Amma umma, idan na sa niƙab ɗin nan ba zan dawo gidan jiya ba kuwa.
Habba, Allah ya sawwaƙe, aikin warke kenan insha Allahu, ba wani yadda zaki koma gidan jiya. Insha Allahu kin samu lafiya kenan.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai.
Aka yi ma a duniya ba mamaki. Lamari na duniya ɗau haƙuri ya zamo aiki.
Mata, mata. To da ke gaskiya na gane kuskure na. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kina lafiya? Ai ni na ga kin daɗe ne a nan kina neman mota ba ki samu ba. Kuma kan mace kamar ki ki tsaya a rana, sai na ga ya kamata in rage miki hanya.
Na gode, zan jira. Ko da zan maimaita jiran da na yi a baya.
To amma ja na ga ai mace kamar ki bai kamata a ce ta tsaya tana jiran mota ba.
Dan Allah malam, kai haƙuri ka tafi mana. A'a.
Kin ga ni fa ba don wani abu zan rage miki hanya ba. Kawai na ga rashin cancantar ki ta tsaya a bakin titi da ranar nan tana dukan ki. Shi yasa nake so in rage miki hanya.
Ashe daman kare yana shinshina takalmi ba dan nima wani abu ba ne?
Akan ga kare akan takalmi, amma wannan ya zo da fahimtar masu tunani. Amma hakan baya nufin wani abu.
Hannu ɗaya ɗaya baya tafi. Kai dai tunda dai baka samu goyon baya daga gurina ba, ya kamata dai ka wuce ko malam?
To na ji, na ji. Ke haƙuri, amma ina so ki san da cewa ni fa bani da niyyar uzura miki. Dan Allah dan Annabi ki zo mu je in kai ki.
Na shiga uku.
Kin ga ba sai kin tara min mutane ba. Ki haƙuri.
Malam, na tabbata kai da maye ne ba za ka saki mutum ta daɗi ba wallahi.
A'a a'a, kin ga idan kin yi nufin cimar mutunci ne dan na ce in je in rage miki hanya, to ki kwantar da hankalinki. Ni na ji daɗi domin na kama hanyar da na fuskanci za ki haƙuri rage miki hanya.
To shi kenan na ji. Muje, muje zan shiga.
Yawwa. Jaji Makatu.
Please find a place in your heart to forgive me.
Ban san yadda aka yi na fara son ka ba. Da a ce zan samu karɓuwa a cikin zuciyarka, da a faɗin duniyar nan ba ni da wani farin ciki da ya wuce shi.
Some come, some go. The ones that stay with you through everything, they are your true best lovers. Don't let go.
Me zai hana ki amince ki aure ni domin ki kasance cikin farin ciki, ki ji daɗi a rayuwa?
Soyayya kama ba soyayya siyarwa ba ce ba.
A duk lokacin da na so abu, nakan yi lallami domin in mallaka. Idan ya gagara nakan iya sa kuɗi. Idan kuɗin ba su yi amfani ba nakan iya sa ƙarfi irin ta arnan da domin in ƙwace abin nan.
Wallahi ina son ka honi fa ko za ka kashe ni ne.
Arniya ƙarya kike.
The Palace of Superhits, 3SP International Limited, at it again with Fansar Kauna.
Wajibi a ɗauka komai wuya.
Fansar Kauna.
Ina so ki sani ba zan ba wa ƴata talaka ba. Ban haife ki a cikin rufin asiri ba, kuma ba kiraye a cikin rufin asiri ba, ban ci da ke na shayar da ke a cikin rufin asiri ba, ban ilmantar da ke a cikin rufin asiri ba. Kin raye ne a cikin zunzurutun dukiya da wadata.
And what is enough for the wise?
It's not just a movie, it's a musical love story based on true life. He's a musician who's madly in love with her. Someone, somewhere is ready to kill for her, give up his life for her, or destroy her if he can't win her love.
Na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya. Ke na biɗa, kin ce ban miki ba, sai ki faɗa, mece ce matsalata a soyayya.
Fansar Kauna.
Arzikinka ba za su taɓa sayen soyayya ta ba. Duk soyayya ta ba ta sayarwa ba ce. Soyayya shine ka so a soka, ka samu wanda kake so shine jin daɗin rayuwa, don haka kai kuskure.
Sunan Aisha, fita daga bakin ki.
The die is cast, the ball is in the court, and the game just starts.
Wanda yake tsoron mutuwa shine gawar farko.
And introducing the young, strong, vibrant, and promising actor, Kamal Yubaba as Kamal, aka the boy with the fastest feet.
Gidajensa nawa, motocinsa guda nawa, nawa ke da shi a account?
Fansar Ƙauna. Executive Producer Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, Sarkin Samarin Tafa. Producer Ibrahim Yamu Baba. Story Kamal Baba. Screenplay, the creative writer and interpreter of the moment, Abdullahi Yahaya. Fansar Ƙauna. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu.
Wai wannan?
Kamal Baba.
Come on!
You know I am a tiger. If you mess up with me, consider yourself dead.
Fansar Ƙauna.